Kamar yadda mutane suke ta yaɗa jita-jita cewa ta ƙare wa Umar M. Sharif. Wannan dalilin ne ya sa ya daina sakin waƙoƙi, kuma a wannan shekarar da muka shigo ta 2022 ta 2023 kowane mawaƙi ya saki waƙa, amma banda Umar M. Sharif da kuma Nura M. Inuwa. Kada ya kamata idan ne farkon zuwan kwanan tashi ta mai albarka to Nasara Plus, ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo a kowane lokaci. Sannan kar ka manta ka taɓa liking akan wannan bidiyon. Mun gode. Fitaccen mawaƙin Hausa a waƙoƙin soyayya wato Umar M. Sharif. Wasu daga cikin mutane suna ganin cewa ta ƙare masa, musamman ganin cewa yadda muka shigo wannan shekara ta 2023 bai saki waƙa ba, sannan kuma bai bayyana wani labari ko kuma dalilin da ya sa bai saki waƙa ba, ko kuma ya kawo wani rahoto akan cewa zai saki wata waƙarsa sabuwa ba. Inda wasu daga cikin mawaƙan Kannywood ko kuma in ce mawaƙan soyayya 'yan uwansa a cikin masana'antar sun saki waƙa, kamar irin su Hamisu Breaker, inda ya saki waƙarsa mai suna Cikin Mafarki Na. Inda shi ma Auta MG Boy ya saki waƙa a wannan shekarar da muka shigo ta 2023, sannan kuma ya bayyana cewa zai saki album ɗinsa mai suna Sai Ma Ranar a watan biyu, wato watan Fabrairu na wannan shekarar da muka shigo ta 2023. Inda mutane suna ganin cewa tabbas Umar M. Sharif ya yi bacci tun bayan waƙoƙin da ya saki a shekarar 2022 wanda sun yi tashi, kamar irin su Rayuwata, Riƙe Alƙawari da dai sauran waƙoƙi wanda Umar M. Sharif ɗin ya saki a shekarar ta 2022. Sai dai masoyansa sun baza ido su ga cewa wace iriyar tsaraba ko kuma wani irin tanadi ya musu a wannan shekarar da muka shigo. Domin kuwa abin da ya tayarwa da masoyan Umar M. Sharif hankali shine yadda suka ji cewa Auta MG Boy ya bayyana wani rahoto a shafinsa na sada zumunta na Instagram, inda yake cewa zai yi aiki tuƙuru domin ya faranta ran masoyansa a wannan shekarar da muka shigo ta 2023. Wasu daga cikin masoyan Umar M. Sharif ɗin sun masa uzuri, inda suke ganin cewa ya kai kusan shekara 12 zuwa shekara 13, inda a kowace shekara yakan yi ƙoƙari da bajinta, inda ya saki album da dama kamar irin album ɗinsa mai suna Baƙo, Tsintuwa da kuma Ni da Ke, sannan da kuma album ɗinsa na shekarar 2022 mai suna Farin Jini. Kuma tabbas an san cewa Umar M. Sharif zai yi babban tanadi da kuma wata tsaraba a wannan shekarar da muka shigo ta 2023. Domin kuwa shi ba irin gama garin mawaƙa ba ne da suke sakin album a kowace shekara. Yakan tsaya ya yi aiki tuƙuru ya kuma jajirce domin ya kawo aiki ingantacce sannan kuma nagartacce wanda tabbas za a ji daɗin waƙoƙin sannan kuma za a yaba su. Sannan haka zalika yakan yi bidiyo mai kyau wanda shi ma ana jin daɗin kallon bidiyon cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, inda bidiyon za ku gan shi a nutse tsaf-tsaf ba tare da baragada ko harmagaza ko kuma hauragiya a cikin bidiyon ba. Inda bidiyon tabbas yana da tsafta sannan kuma yana da daɗin kallo. To ku tara, ku shirya, ku gyara zama, ku kafa, ku tsare, ku raka, sannan kuma ku shirya rausayawa da kuma cashewa, kowa ya je ya fiƙe ƙafafuwansa domin tiƙar rawa a waƙoƙin da Umar M. Sharif zai saki a wannan shekarar da muka shigo ta 2023. Idan ma baka iya rawa ba, tun yanzu ka fara koya, domin tabbas waƙoƙin da Umar M. Sharif zai saki a wannan shekarar za a cashe, za a raƙashe, za a sauya, za a rausaya. To mun gode sosai sosai, kar ku manta subscribe da kuma danna alamar ƙararrawar tashar ta mai albarka Nasara Plus, sannan kar ka manta ka taɓa like akan wannan bidiyon. Mun gode.